وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An wa masu albarka wa'anda suke sauraron mu da kuma kallon mu daidai wannan lokaci, muna yi Allah subhanahu ta'ala godiya da ya haɗa mu a cikin wannan lokutan da muke tunatar da juna dangane da abubuwan da suke da alaƙa da ibada, ko muke da za mu gane ibadodinmu a cikin sauƙi, wanda muna karanta wannan littafi ne wanda yake magana akan sanin ibada a cikin sauƙi, wanda muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu abubuwan da muke faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa da ikon yin aiki da su. Idan ba manta 'yan uwa, mun fara bayanai ne akan abubuwan da suka zamanto wajibi ga musulmi ya san su, wanda mun fara akan tsalki, haka kuma muka zo wurin arwalla, sannan muka zo sallah, sannan muka ɗauko kaɗan daga cikin bayanan da ke magana akan zakka. Bayan zakka kuma muka ɗauko bayanin da ke magana akan azumi. Manufan yin haka 'yan uwa, duk da cewa an san da yawa daga cikin 'yan uwa wa'annan hukumce-hukumce suna yawaita jin manya-manyan malumanmu suna yawaita maimaito su da sauransu. To duk da haka dai yana da kyau akwai wa'anda suka zamanto musulmai ne a ƙasashen musulmai da sunayen musulmai da 'ya'yan musulmai, amma wa'annan hukumce-hukumce bai san komai a ciki ba, bai san abubuwan da suka zamanto gimshikan azumi ba, bai san waye azumi ya zamanto wajibi a kansa ba, sannan kuma bai san abubuwan da suke da alaƙa da sallah ba, farillan sallah, idan sallah ta ɓaci ya zai gyara sallah, bai san kuma abubuwan da suka shafi zakka ba. Gashi mai kuɗi ne, musulmi mai kuɗi, amma shi bai san komai cikin hukuncin zakka ba. Wani idan ka gan shi yana abubuwan da na rashin sani ma sai ka je wani irin nauyi. Gashi ya girma mai tsoho ne ko muke babba ne mai daraja mai kima, amma bai san wasu hukumce-hukumcen da tun kamata ya yi tun kafin ya fara sanya riga ya san su. To dangane da haka ‘yan uwa suka ba da shawarar karantar da juna ko mu ce tunatar da juna dangane da wa'annan nau'uka na ibada, nau'uka na ibada da ya kamata ya zamanto mun san su. Duk wani abin da ya zamanto ya shayi haka, akalla shaida ya zamanto kana da sanayya kaɗan dangane da wannan abubuwa. Mun yi magana akan yadda ake tsalki da sharuɗan tsalki da abubuwan da ke da tsalki da abubuwan da ba su da tsalki. Haka muka zo arwalla, muka yi taimama da shafa akan huffi da duk sauran bayanai mun yi su, alhamdulillah. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu daman yin aiki da wa'annan abubuwa. Wannan shine manufa. In dai aka tunatar ka yi aiki da shi, to in ka amfanu da shi, to wannan shi ke nuna cewa lalle ka zamanto ɗaya daga cikin siffofin da Allah subhanahu wataala yake su muminai ne. Domin da Allah subhanahu wataala yake fa dhakkir, sai ce mi fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah yake kai tunatarwa, saboda wannan tunatarwa wa zai amfana da shi? Mumini kaɗai zai amfana. Kenan duk lokacin da kaga aka tunatar da kai akan wani abu da baka sani ba, aka tunatar da kai akan wani abun da kake yi aka ce ba kyau, aka tunatar da kai akan wani abun da ka sani aka tunatar da kai akan shi, sai zamanto ka yi aiki da wannan abun da ka ji, to ka san kana ɗaya daga cikin wa'anda Allah ya siffanta suke a mu'minai ne. To duk wanda Allah ya maka shaida cewa kai mumini ne, shaidan wa kake buƙata kuma? Kana buƙatar wani shaidan wani mudi ko abin da ya kama da haka? Baka buƙatar shaidan kowa. In dai Allah shi ya riga yake kai mumini ne, yake fa inna dhikra, domin wannan tunatarwa da kuma aiki da shi tanfa'ul mu'minina, mu'mini ne kawai zai amfanu da shi. To in kaga ka amfanu da shi, to ka tabbata cewa lalle kana ɗaya daga cikin wanda Allah siffanta su cewa mu'minai ne. To idan ba ga cewa kuma ka amfanu da shi, to ka roki Allah subhanahu wataala ya datar da kai, ya gwada ma lokacin da zaka fara amfana da shi. Domin akwai waɗanda ba wa'azi ba, kowane irin karantarwa aka yi musu da kowane irin tunatarwa, kunnuwan sunanan summun bukumun umyun, ba sa gane komi, ba sa son su ji komi, ba sa son su fahimci komi. Kuma idan ka ce Allah, sai su ce Allah ya rahamce mu, Allah ya ba mu aljanna.
To za ka samu wannan ne tare da yin biyayya akan dokokin Allah subhanahu wataala. Saboda haka muke tunatar da juna, kuma muna fatan Allah ya sanya mu daga cikin wanda za su amfana da wannan tunatarwar da ake mana shi, kuma mu yi aiki da shi akan wa'annan hukumce-hukumce na ibada a cikin sauƙi, ba tare da yawaita kawo wasu bayanai da wasu saɓanin wasu maluma akan matsalar ba. Inna ma kowane nau'i idan mun ɗauko za mu gaya maka abu ya kasu kashi kaza, abubuwan da ke wajabta su su ne kaza, abubuwan da ke ɓata su su ne kaza, abubuwan da aka fi so kaza su ne kaza, abubuwan da ba a so su ne kaza. Tare da cewa wa'annan abubuwan da muke lissafowa ba cewa abubuwan ne muke kilga maka baki ɗaya daga su babu wasu ƙari, a'a, a taƙaice dai idan ka san wani abu a cikin wannan ƙaramin takdiri dai wannan hukunci, ka san wani abu a ciki. Ko gobe aka ce me abubuwan da suke karya azumi, ka sani. Me abubuwan da suke ɓata azumi, ka sani. Wa da wane ne azumi ya zamanto wajibi a kansu, ka sani. Wa da waye wanda suka zamanto ko ba su yi azumi ba addini ya ba su rangwamen cewa su aje azumi, ka san wa'annan mutanen. Sannan mi da mi ne abubuwan suka zamanto an fi so mai azumi ya yi su, su ma wa'annan ka sani. Mi da mi abin da ake da alaka da sallah, ka sani. In dai aka samu wannan, to mu kasuwar tamu ta ci riba, domin an ƙaru kuma an fa'idantu kuma an fa'idantar da juna. Wannan shine abin da muke fata, kuma muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yin haka, kuma ya ba mu ikon amfana da abubuwan da ake tunatar da mu akai. Ai uwa masu albarka masu daraja da ke wannan lokaci suke jin mu ko suke kallon mu, mun fara bayani akan abubuwan da suka shafi azumin watan Ramadan, kuma mun ɗauko bayanai akan wa'anda azumi ya zamanto wajibi a kansu da kuma abubuwan da ke ɓata azumi. Sai a ƙarshe muka fara bayani akan abubuwan da suke shafi abubuwan da aka fi so, wanda Laraba suke kiran shi mustahabbat as-sawm, abubuwan da aka fi so ko muce sunnoni ne na azumi, an fi so wannan idan kana da azumi ka aikata su, dan saboda sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin wannan abubuwa mun fara kawo wa'anda muka na farko a gurguje, muka ci shine an fi so mutum ya yi suhur, domin yin suhur yana da albarka ƙwarai. Karka cewa kai ka ci ka ƙoshi, kai ka riga ka ci abinci da dare, kai ba ka so kuma ka ƙara cin wani abinci, ko da ruwa ne ka sha daidai lokacin suhur ɗin nan. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tasahharu fa inna fi suhuri baraka, fa inna fi sahuri baraka. Yace ku rinka cin abincin suhur, ko ku rinka sha abincin suhur, ko ku yi suhur a taƙaice, saboda a cikin wannan suhur akwai albarka a ciki. A cikin wannan suhur akwai albarka a ciki. Kenan sawa'un azumi ne kake na farilla ko azumin nafila, sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an fi so ka yi suhur don ka samu wannan albarkan da Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce. Wata nan zaka ji baka jin yunwa, amma dan kayi dan ka samu wannan ladan sai ka Allah ya baka shi. Dan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma jinkirta suhur shi ma yana da kyau, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto yana jinkirta suhur a lokacin da yake cin abincin suhur, yana jinkirta shi ƙwarai. Idan misali a ce lokacin da alfijir yake fitowa ƙarfe 5 ne, to ba zai ci abinci ba sai ƙarfe 5 ba wasu 'yan mintoci. Ba wai tun ƙarfe 2 ko ƙarfe 1 zai yi suhur ko ƙarfe 3, sai ƙarfe 5 ba kaɗan zai ci abinci, domin jinkirta suhur wanda ya zamanto sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin wani sahabi Zaid bin Thabit yake cewa mun yi suhur tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan bayan mun kare suhur, muna kare suhur aka yi iqama muka fara sallah, muna kare suhur aka kira sallah, muna kare suhur yake aka kira sallah. Sai wani tambaye, sai wani ce to nawa kaga cewa kamar adadi ko mu ce kamar wani lokaci ne kaga tsakanin suhur ɗin nan da wannan sallah? Yace kamar kwatamkacin mutum ya karanta aya 50. To yau da za ka karanta aya 50 duk ba zai shige wani minti 10 ko minti 15 ba. Kenan tsakanin suhur da lokacin da alfijiri zai fito ya zamanto tsakanin su wani minti 10 ko minti 15 ko abin da ya kwatamkacin haka. To kenan wannan yana nuna cewa sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ya jinkirta suhur. Yana daga cikin sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda malaika mana kuma shine mutum ya zamanto ya gaggauta buɗe baki. Rana tana faɗuwa shikenan ka tsaya ka buɗe baki don ka yi dacewa da sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin wani hadisi cewa la yazalu nasu bi khairin ma ajjalu al-fitr.
Mutane ba za su taɓa gushewa cikin alkhairi ba. In dai kana so ko da yaushe kana cikin azumi, kana cikin alkhairi ko da yaushe, to ka zamanto kana yawaita gaggauta me yake da suna buɗe baki. Ba wai lokacin da rana ta faɗi aka kira sallah ya zamanto a wannan lokacin kai baka sha ruwa kana ga dibin cewa kana cikin wani ayyuka, a sai ka ƙare sannan zaka zo ka sha ruwa. A'a, sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan dacewa da alkhairi ne ka zamanto cikin alkhairi ko da yaushe. Babu wanda kuma zaka ce bai son alkhairi, ko kahiri ne. In dai alkhairi aka ce wani kana so alkhairi, zai ce maka eh. To kana so ka zamanto cikin alkhairin da Annabi Muhammad tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, to ka zamanto kana gaggauta buɗe baki. Ba a ce ba da ka ga alamun rana za ta faɗi kawai ka kaɗa dabino a baki ko ka sha ruwa a ce lahiya, ka ce ai manzo Allah yake a gaggauta buɗe baki. A'a, bayan rana ta faɗi an tabbata cewa yanzu rana ta faɗi lokacin shan ruwa ne, to zamanto kana ɗaya daga cikin harko-harko masu shan ruwa a wannan lokaci. Na daga cikin abubuwan da suka zamanto sunna ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an fi so mutum ya ci abinci akan kayan marmari ko kayan itatuwa. Idan babu kuma ya zamanto ya samu ruwa ya sha, ko dabino ko abin da ya kama da haka, duk abin da ya sauƙaƙa. Ba wai da ka zo zaka buɗe baki kawai ka kama shinkafa da wake ko ɗan wake ko wani abu ka rinka sa a baki ba. Kana so ka dace da sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to shine ka samu wannan kayan marmarin ko kayan itatuwa da su zaka fara buɗe baki. Sannan an fi so ka yi witiri. Me witiri? Ya zamanto abin da za ka ci wannan ya zamanto ba a iya ƙasa shi so biyu. Bi ma'ana ko zamanto ka ci wannan abin guda ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11 zuwa sama. Duk abin da ya zamanto ba shafi'i ba ne, ba wai biyu ne an raba su suna rabuwa ba, inda ma ba sa rabuwa, shine witiri. To idan ka yi wannan, sannan an fi so a wannan lokacin da za ka sha ruwa ka yawaita yin addu'a. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutane guda uku wanda Allah subhanahu ta'ala baya mayar da addu'ansu, bi ma'ana suna yin addu'a Allah yana karɓa. Yace mutum na farko shine wanda ya zamanto wanda yana azumi a lokacin da yake buɗe baki. To lokacin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake lokaci ne mai tsada wanda bawa idan ya roki Allah, Allah yana karɓar addu'arsa a wannan lokacin. Lokaci na biyu shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum na biyu shine limamin da ya zamanto mai adalci. Duk wanda Allah subhanahu wataala ya bashi shugabancin al'umma, shugabancin wasu mutane, shugabancin ko na miye, ya zamanto kai shugaba ne na wasu gungun mutane ko wasu taron jama'a, to sai ka kwatanta adalci a cikinsu. To manzo Allah ce albishirinka, kai kana daga cikin wa'anda idan suka yi addu'a Allah yana karɓar addu'ansu. To yanzu waye bai so a ce Allah ya karɓi addu'ansa? Mutum sai ya ce mun daɗe muna addu'a, mun jima muna yi ta maimaita addu'a ba a karɓa. Tana yi ba mu cika sharuɗan karɓan addu'a ba ne. Sharuɗan karɓan addu'a na da yawa. Ya zamanto ka ɗaga hannaye sama kafin haka, ka zamanto kana cin halaliya, ka yi arwalla, ya zamanto ka halartar da zuciyanka, ya zamanto zuciyanka ya halarta, ka san wanda kake roƙa da girmansa da darajarsa da falalarsa. Ba wai ka zo kana roƙon Allah kana tunanin wani abu can daban ba. Akwai sharuɗa da yawa da wasu maluma suka ginda na cewa wa'annan sharuɗa ladubba ne, ko mu ce ladubban yin addu'a. Ya zamanto ka cika wa'annan ladubban kafin ka roƙi Allah. To bayan ka cika wannan ladubban kuma Allah ya sanya ka shugaba, to kana so Allah ya karɓi addu'anka, to ka zamanto kana yawan roƙon Allah, domin dama ce a gare ka wannan lokacin. Idan ya zamanto kana shugaba mai adalci, kenan dama ce ga duk wanda Allah subhanahu wataala ya sanya shugabancin wani abu, shine ka yi ƙoƙari ka zamanto mai adali, ka yi ƙoƙarin kwatanta adalci tsakanin wa'anda aka baka shugabancinsu, domin kwatanta adalcin nan shi zai zamanto dalili na karɓan addu'anka. Na daga cikin mutum na uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a mayar da addu'o'insu idan suka yi, shine wanda an ka zalunta. Az-zulmu zulumatu yawmal qiyamah. Allah ya raba mu da zaluncin wasu. Ya Allah, duk wani wanda ya zamanto musulmi ne ko yana zaluntan wasu, ya Allah ka zamanto ka hana shi da wannan ɗabi'a. Duk wanda aka zalunta kuma Allah muna roƙonka, ya Allah ka kamai sauƙi wannan zaluncin da aka yi masa. Domin yanzu abin ya zamanto ruwan dare cikin musulmai, wannan abin ya yaɗu ƙwarai. Za ka ga mutum ya zalunci mutum ya ce bai damu ba, ya ce ba na zalunce shi, mu je mu haɗa wurin Allah. Har musulmi ya furta wannan kalma, kaburat kalimatin takhruju min afwahihim Yani wannan kalmar ba za ka ji nauyin cewa wai kai kare da ka zalunci wani, wai a tai a haɗu a wurin Allah. Wallahi ɗan adam ina yana saman doron ƙasar nan ba abin da bai iya furta, amma lokacin da ya faɗi ya saki jiki ya mutu, sai ka tausaya mishi. Kai ne fa kake nan kana ce kaza, yau ga kanan saman wannan abun, an sa ka cikin likkafani, an sa ka cikin kabari, ga ka baka motsi baka komai, mulkinka da ikonka da ganin damanka da kuma siyasarka da komai naka da dukiyanka, yau ba abin da zai amfana maka. Amma lokacin da ake dare ana da ƙarfi, ana faɗa a ji, mutum sai ta faɗan abin da ya ga dama. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Saboda haka wannan yana daga cikin wa'anda idan yayin addu'a Allah baya mayar da addu'a, shine wanda aka zalunta. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce laisa bainahu wa bainallahi hijab, babu wani shamaki tsakanin addu'an wanda aka zalunta da Allah. Yana yin addu'a Allah zai karɓa. Yaushe za a karɓa? Bana, baɗi, baɗin baɗaɗa, bayan shekara nawa, amma Allah ya yi alƙawali sai ya karɓi wannan addu'a. Ko ga wannan mutum ko cikin zuri'arsa dai wannan zaluncin da ya yi, sai Allah ya fidda haƙƙin wannan mutum a cikin wannan duniya. Mu kuma gaggawa, mutum ya zalunce ka, so ka kai da ka ya zalunce ka ɗaga hannu, kana so ka ga gobe ka je a ce kaza ya same shi, don kana so tunda Allah ya ce baya mayar da addu'a. Na'am, amma ya zama to kai in ma da aka zalunta ka cika ladubban addu'a, amma zaluntar dai da aka yi maka Allah subhanahu wataala zai fidda maka haƙƙinka. Kenan mahallin shahida a nan shine wanda ya zamanto yana shan ruwa, to yana ɗaya daga cikin mutane guda uku wanda Allah baya mayar da addu'ansu, yana yi Allah subhanahu wataala yana karɓa. Yana daga cikin abubuwan da aka fi so a cikin wannan wata mai falala ko lokacin da mutum yake da azumi, shi da mutum ya yawaita yin sadaka da kuma yawaita karatun Alkur'ani. Mutum ya zamanto ya yawaita yin sadaka kuma ka yawaita karanta Alkur'ani mai girma. Sannan kuma abin da aka fi so kuma mutum ya yawaita me ya zamanto mutum ya yawaita shayar da masu azumi da sauran dukkanin wasu ayyuka da suka zamanto ayyuka ne na alkhairai, ya zamanto mutum ya yawaita yin su a wannan lokaci. Kenan ya zamanto kana yawaita karatun Alkur'ani, ga ka da yawaita sadaka a cikin watan azumi, sannan gashi kuma kana ba da taimako wuraren da ake zuwa talaka da ba su da dama ko ba su da hini na shayar da kansu ruwa, kana zuwa kana ba da kuɗi ko kana ba da abinci, suna raba suna shan ruwa dalilin kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zamanto shayar da wani ruwa a azumin watan Ramadan ko yayi azumi ne ya sha ruwa a wurinka, to yake kana da lada kwatamkacin ladan da ya samu na wannan azuminsa, ba tare da kai ka tauye mishi lada ba. Zai samu kwatamkacin ladan shi, kai ma za ka samu kwatamkacin irin wannan. Haka kuma sadaka, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita yin sadaka, yana yawaita yin sadaka a cikin wa'annan lokuta. Daga cikin abubuwan da ake so kuma shine mutum ya zamanto yana yawaita yin tsayuwar dare, yana yawaita tsayuwar dare a lokacin da yake cikin wannan yanayi na watan azumin Ramadan. Don shi za ku samu a cikin ƙasashenmu na Afirka da sauransu, alhamdulillah, mutane suna yawaita rayar da dare a wannan lokacin. To kenan ya kamata ka zamanto kana ɗaya daga cikin masu rayar da wannan daren, ba wai ka zamanto kana azumi ba sai ga mutum ya ce bai shige sau ɗaya sau uku ya je ya yi sallah cikin jama'a. Dan me ake zuwa cikin sallar jama'a? Dan ya kara ma kuzari, dan ka samu ƙarfin yin ibada. Amma da zai zamanto a gida, kana gida kana iya tayar da kanka, ka tayar da iyalinka ku yi sallah, babu wanda zai ce dole sai ka je masallaci. Shi masallaci dan taimakakkaniyar juna ne, zamanto in ka ga wane yana nan kai ma za ka samu ƙarfin, za ka samu kuzari na wajen wannan ibada. To wannan shine, amma ba farilla ba ne dole ne za a ce sai ka je masallaci tahajjudi ko ka je masallacin tarawihi. Abin da ake so dai ka zamanto ka rayar da wannan daren wurin ibada. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in dai lokacin da awan nan goman ƙarshe suka zo cikin watan Ramadan, duk da cewa yana rayar da daren, to zai ƙara zage damtse kuma wurin bautan Allah subhanahu wataala. A cikin wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda yayi tsayuwar dare a cikin wannan dare ko wannan wata na Ramadan, yana mai imani da Allah subhanahu wa ta'ala, da neman lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, da kyautata ibada zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, dan Allah kuma kaɗai wannan ibada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce za a gafarta mishi dukkan wani abin da ya kasance na zunubansa.
Wanda suka gabata. Saboda haka wannan yana nuna mana falalan tsayuwar dare a cikin wa'annan watanni, ko mu ce wannan wata na Ramadan. Sannan daga cikin abubuwan da ake fi so a wannan watan Ramadan shine mutum ya yi umara. Inda hali an fi son ka yi umara a wannan wata na Ramadan, domin a cikin wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa umaratun fi Ramadan ta'dilu hajja. Yin umara a cikin watan Ramadan yana kwatankwacin yin hajji. Kenan yana da kyau 'yan uwa, in kana da hali ya zamanto ka je ka yi umara a wannan wata. Halin da kake da shi kuma bayan ka zamanto ka san wa'anda suka zamanto ciyar da su wajibi ne a kanka, ka ɗauke musu wannan nauyin, sannan abin da ya ƙaru sama haka to za ka iya ka je ka yi umara da shi. Amma za ka samu wani abincin gidansa ma babu, kuɗin umaran ma bashi ya karɓa, dan dai kawai a ce ai wane duk watan azumin Ramadan ai yana Makka, ai duk goman ƙarshe yana Makka. To idan ka yi haka, man samma'a samma Allahu bi, duk wanda ya dan aji ne to kasancewa baka da wani lada ba wannan shi aka yi. Yura'una nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. Za ka yi ne dan aji, wai dan mutane su ce ko su gani, to kasancewa baka da wani lada sai wannan faɗan da ake yi. Ka san kuma kana dab da faɗa a cikin nau'i na shirka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shirkul asghar riya aw ar-riya shirkul asghar aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yin riya kaman karaman shirka ne kai, domin abu ne da ya kamata ka yi ma Allah sai ka fara yi dan aji ko dan a faɗa. Kenan haka zai iya kaɗa ka cikin shirka. Kenan dan uwa, idan baka da hali ba tilas ba ne sai ka je ka yi umara, ka ɗau bashi a nan, ka karɓi wanga kuɗi a nan, ko ga iyalinka ka ta yi umara ka bar su da yunwa, ko da yaushe suna zuwa gidan makwabta suna neman abinci. Wannan kuɗin ka zamna ka ciyar da iyalinka, domin ciyar da iyalinka ma su ma akwai lada. Wa ma tada'u fi imra'atika sadaqa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce abincin da kake sanya cikin bakin iyalinka ko wa'anda ciyar da su ya zamanto wajibi a kanka, abincin da kake ba su suna ci, to wannan abincin shi ma kaman kwatankwacin sadaka ne ake rubuta maka a wurin Allah. To kai kana nan ka hana wannan wajibin da ya zamanto farilla tilas dole ka ciyar da su, sai baka ciyar da su, ka je kai wani abin da ya zamanto nafila. Domin yin umara ba wajibi ba ne, hajji shine wajibi ba umara ba. Hajji ma yana da sharuɗan da suke sa su wajaba akan mutum, wanda za mu zo mu yi magana akai. Kenan ya kamata ya zamanto mutum in yana da halin zuwa umara lokacin sai ya je ya umara. Ya daga cikin abubuwan da aka fi so a lokacin da mutum yake a ce cikin wannan wata shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan wani mutum ya zage ka ko ya ja ka faɗa ko yana so ya ja ka ku yi ta wasu rikicin da bai kamata ba, to sunna ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan wani ya taɓe ka sai ka ce inni sa'im, inni sa'im, mala ina da azumi. Ba wai baka da ƙarfin ramawa ba ne, ba wai baka da ƙarfin ɗokan iko a kan shi ba ne, kawai kana son ka tabbaka ka yi aiki da sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin wai ka taba aikata haka? Kin taba aikata haka? Kina cikin azumi, kana cikin azumi, wani ya maka wani abun ban haushi, wani ya maka wani abun da zai zamanto kana da ikon ɗaukan haƙƙi a kan shi, amma kawai sai ka ce tahi na yahe maka ni ina azumi, ko ka tahi in ne sa'ib. To mu gwada don mu yi daidai da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan wa'annan abubuwa a taƙaice su ne abubuwan da malam ya zadanga mana akan cewa wa'annan abubuwa an fi so lokacin da mutum yana azumi ya zamanto ya yi su, domin sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai zamanto kana cikin azumi duk lokacin da aka ji murya murya ka ce, duk lokacin da aka ji murya ki murya ki ce, faɗa rikici da komai sai ka ce wanda baya da azumi a bakinsa. Saboda haka ya kamata ƴan uwa mu kiyaye, mu san wa'annan abubuwan su ne aka fi so lokacin da mutum yana da azumi ya yawaita yin su. Daga cikin abubuwan da kuma ba a so a yi azumi lokacin da mutum yana da azumi ya yi su a gurguje, tunda ana nuna mana lokacin mu yayi, shine mutum ya yau kai matuƙa lokacin da yake kurkurar baki ko shaƙar ruwa. Ba a so lokacin da kake arwalla kana kurkuran baki ko kana shaƙar ruwa ka kai matuƙa, don saboda tsoron kar ruwa ya shige maka a cikin jiki, wannan kuma yana karya azumi. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani balig filistin shaka illa an takuna sa'iman, dan ka zo shaƙar ruwa cikin arwalla ka yi aka kai matuƙa wurin shaƙa, sai dai idan ka zama to mai azumi ka shaƙa kaɗan kawai, ba sai ka kai matuƙa ba. Saboda haka daga cikin abubuwan da ba a so kuma shine ya zama to mutum ya zama to ya sumbaci iyalinsa idan ya san shi baya iya riƙe abin da ya zama to sha'awarsa, kar wannan sumbata ya je ya kai shi cikin wani abin da zai iya bata mai azuminsa gabaki ɗaya.
Saboda daga cikin abubuwan da ba a so shine mutum ya zama to yana yawan ɗanɗanon abinci idan babu buƙatan yin haka. Idan babu buƙatan yin haka, kamar mace ce tana dahuwa, ta buƙaci ta ɗanɗana don ta ji a gishirin ya jiya ko bai jiya ba. Amma haka kawai kana zama sai ka ce wancan mushi miyan nan naki ko yayi, ki ɗanɗana, an jima wancan muji kaza, kuma kina azumin kin ƙara ki toha. To wannan ba a son haka, domin yin haka zai iya sa abinci ya shige miki ko abin da ya kama da haka. A taƙaice wa'annan abubuwan su ne a gurguje, tunda ana nuna mana lokacin mu yayi. Muna roƙo Allah subhanahu wataala abubuwan da muka faɗa daidai ya ba mu ikon yin aiki da su kuma ya ba mu ladan su. Kurakuran da muka yi da wa'anda muke a cikin zamantakewar mu da sauran 'yan uwa da kowa da kowa da ku da ke kallon mu da mu da ku baki ɗaya, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana wa'annan kurakurai, ya gafarta mana zunubanmu. Kuma muna roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Anan za mu dakata sai zuwa karatun namu na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.